Matsayin Nafi'u na ɗan Gombe, sannan kuma jam'iyyar ADC a Gombe, ana kamar ku jiga-jiga a jam'iyyar ADC a mataki na jiha kuna tare da ɗan jihar ku, ma'ana shi Nafi'u. Wannan ya nuna cewa kenan ba kwa tare da shi Nafi'u a wannan ra'ayi na shi, ko kuma kaka?
Ai ba ma ba tare da shi ba. Kamar da na gaya maka, ai yanzu da abin da muke magana. Ku ɗora masa kuce, ni na gaya muku. Ya san a waya na ɗin da me muka yi da shi. Ya san maganganun ku da na gaya masa. Ba fa yanzu ba. Maganar da nake gaya maka nan tun September last year. So wannan ne rigingimu da ake nan, shi Nafi'u ya sani, na masa magana. Mun yi maganganu da shi. Ta ga maganganu wanda ba zai zo in gaya wa duniya ba. Amma dai tun da shi haka ya zaba, a iya fahimtarsa kenan. Kaga ba za ɗan adam ne. Ba za ka danna mutum ka ce dole abin da kai kake nuna masa shine daidai ba. Amma yawanci a tunaninsa abin da yake shine daidai. Amma abin da nan bai yi kyau ba. Babu yadda za a yi a duk Najeriya kai kaɗai. Na ga hira da ɗan auta ya faɗa. Ya yi daidai, ya faɗi gaskiya. Kuma duk masoyin Nafi'u abin da ya kamata kenan. 'Yan uwansa an yi haifayya dama don a haɗa rufa juna asiri, su gaya masa gaskiya. Mu kam mun yi magana da yake gaya tun last September. Ba ma yanzu ba, yanzu ne mutane suka san case ɗin. Wannan case ɗin ne mun yi ta yi da shi tun last year September. Inda nake zaune nan Nafi'u ke zuwa ya zama mai hira. Ba wani ni ba wani abu ne na ba. So ba wani problem, insha Allah za a daidaita kuma sai wuce.
To wani shirye-shirye kuke da shi na karɓar mulki a jam'iyyar APC a 2023?
Raba mu ne masu karɓar mulki ba, ɗan uwana. Talakawan Najeriya su za karɓi 'yanci su. In ko talakawan Najeriya sun yarda da haraji da koransu da ake a ƙauyukansu da tsadar man fetur 1400 da rashin zaman lafiya da rashin tsaro, sun gummaci su bi mutum 31 wanda kuɗaɗen da ake tura wa gwamnoni tun da aka kafa Najeriya ba taɓa yin irinsa ba. Ba mu cika son mu dira kan musu, amma ina ga ko lokacin za mu karkata mizalin mu zuwa kan gwamnoni su saurare mu.
To daga ƙarshe wani fata kake da shi al'ummar jihar Gombe?
Ina fata Allah sa a yi Congress lafiya, a gama lafiya. Ko kuma da kuka zo muka tattauna, Allah muku albarka, Allah ɗauka gidajen rediyo. Kuma yana da kyau da kuka yi in mutum ya faɗi wani abu, ku samu makusancin abu a yi magana da shi domin a warware. Amma dai ina ƙara nanatawa, Muhammad Jibrin Barde, in za ka yi siyasa, wannan sako ne, wannan in particular shi na turawa, in particular kwacin wannan, ina jawo hankalinsa. Mun shiga da shi PDP ba da delegate ko ƙwaya ɗaya. A nan falon, a falon, a nan muka fara shirya abun, a nan falon ba abun da muka yi ba, kuma at the end mun ci primaries. Ya sani, na sani. Ni ba bako ba ne, ya sani daram, na san shi daram. So ka ci primaries baka da ko delegate ɗaya. Allah ya sa ka ci primaries, irin wannan rashin nutsuwa da hayaniya ya sa aka barar da abu. Haka Allah ya ba rabon ka ba ne. Ina so in ja hankalinka. Idan dai za ka yi siyasa don ci gaban Gombe, kuma za ka yi siyasa domin a ceto mutane yanayin da suka shiga, ka zo ka samu ƴan uwanka wanda sun fi ka a siyasa, sun fi ka a haife, sun fi ka a komai, ka haɗa kai da su, ku haɗu ku gina jam'iyya. Yau in ka zo ka haɗa kai da su, ka fi kowa, za ka fi kowa mora wannan abu. Amma ka koma wata 5 ba ka zuwa Gombe, kuma ka ce ba a maka adalci ba, ko kuma kana cewa mutanen ka ba a musu adalci ba, to ya ake so a muku? Ba ka zo ba, ba ka nemi kowa ba. Ko mutane sa da suke maganganun ai dukan sun san ni, ai ina magana da su, kuma sun san ni nake riƙe da ragama na wannan Congress Committee na Gombe North. Waye? Mun yi maganganu da shi, da su. Mun yi maganganu da su. Kuma ina maganganu su tsakanin da Allah. Ai duka abokanmu ne, muna mutunci da su. Like kamar shi Shehu da ya magana. Shehu akwai nauyi tsakanin da Shehu ba kaɗan ba. Muna mutunci da Shehu. So irin wannan abu kaga ɗan Barde yana ƙoƙari yanzu tukuna ya raba mu da mutanen da muke zumunci da su. Allah ta